TikTok ta rikice kan auren G-Fresh da Alpha Charles Borno, a halin yanzu ba masaka tsinke. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine sai dai mu ce fa ana shirye-shiryen za a ɗaura auren Alpha da kuma G-Fresh. Kowa dai ya san cewa Alpha Charles Borno ba musulma ba ce, Kirista ce, shi kuma G-Fresh musulmi ne. Wanda mutane da dama sun yi sharhi kan wannan aure, inda wasu suke ganin abun yayi saboda ko a musulunci an halatta mana mu maza mu auri Kiristoci mata, wanda hakan ya halatta. To amma wani ɓangare kuma a halin yanzu wasu na ganin cewa auren kwata-kwata bai dace ba, saboda ganin irin yadda ma'auratan da za su zamo nan gaba suka zame karfen kafa wa al'umma a TikTok. Wanda hakan na takaita kawo abokanan sana'arsu a masana'antar suke cece kuce, wasu sun mabambantan ra'ayoyi, sun nuna mabambantan ra'ayoyi kan wannan rikici. To masu sauraro, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyon yadda abubuwan suka faru, sai ku gane wa idon ku, kana daga nan sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Lalle na yi fito. Wai bai tsayi ba.
Okay, to. Bari kira shi yanzu. Bari kira shi yanzu.
Wow. Ni manaja kuma yanzu ya za a yi da ni?
Manaja.
Sai ka fara wanki da guga.
An kore na aiki yanzu? Jama'a, na bar aiki.
Kwashe kayan.
Na bar aiki.
Her some keys.
I'm proud of you.
Let's give her some keys. Pick. Let pick.
So za mu samu kayan.
99%.
9%. What about the 1%? Where are you?
The 1% is for you.
For who?
You.
Me.
I dash you.
Me zan gani? An yi ba abin da gani uwar Khadija mai bakin kis dan mai cin uwar Khadija mai bakin kis, uwar ta ma'aikiya dan mai hankada uwarta. Ita na gani maka kuma ka hoton ko bidiyon. Sai mi tun kana fardi aka yi kwandi sai an jima.
In za ka tsare su, addu'ar saduwa da iyali ba su sani ba. To kuma yanzu mutumin da shi kanshi ana fama da shi a musuluncin, ba shi da tarbiyya ta musulunci, amma shi ne zai ce zai ɗauko wata ya musuluntar da ita ko kuma ya aure ta.
Tunda yanzu ba a so a faɗi gaskiya a duniya, ba a so a faɗi.
Masu addini ma ya Allah ya cika influencer ɗin mata a kansu. Amma yanzu kai kana jahilin musulmi, baka san addini ba, kuma kawai ka zo ka ɗauko wata kafira ka ce wai yanzu za ka aure ta.
To wace gaskiya ma zan gaya mishi abu da ya zo ƙarshe. Dabta Usaini kenan abokina. Wani al'amarin kawai sai Allah, sai an jima. Ni ba na ce komai ba, ban da bakin magana akan wannan abin. Sai an jima.
Jama'a, anya ba asiri aka wa Garba ba kuwa? Kai, kai Garba, sai an ci an rage fa kake zuwa. Kai ka rasa inda za ka je sai inda aka ci aka rage. Ka yi je can, Sadiya Haruna ta sake ka, kai ka aure ta amma ita ta sake ka. Namiji ne yake sake, amma kai sakin ka aka yi. Yanzu kuma gashi ka dawo nan. Anya kai, anya kuwa Garba, anya ba jifan ka aka yi ba? Garba ba ɗan Kano ba ne, ɗan Kaduna ne. Magana gaskiya, ci a ragen ya yi yawa. Kai sai dai an ci an rage kake zuwa. Kai.
To bayan ganin fayafayen bidiyoyin su Hassan Makeup da sauransu, abin da Dr. Hussaini suka faɗa. To daga bisani kuma a halin yanzu Aminu J Town shi ma ya fito a karon farko, inda ya ce shi bai taɓa ganin wanda ya ƙure masa hadda a bariki kamar G-Fresh ba. Sannan kuma ya bayyana cewa lallai G-Fresh ya kasance zakaran gwajin dafi, saboda abun da ya yi ba kowa ne zai iya yi ba. Wannan fayafayen bidiyoyi sun fito ne bayan da aka ga G-Fresh ana hira da shi, inda aka ga Alpha Charles Borno sun yi wani irin zama da za su ɗau hoto, wanda abun ne ya ƙurewa Aminu J Town hadda, inda ya ce a bariki kowa da ubansa. So saboda haka shi ma fa yau ya gamu da gamansa, saboda G-Fresh ya ƙure masa hadda. Bayan bidiyon Aminu J Town ɗin kuma akwai wani shi kuma da ya fito, inda ya bayyana cewa shi ya ma ɗauke wa G-Fresh nauyin sadaki, zai ba da sadaki a je a yi wannan aure.
To G-Fresh Alamin, ga shi a wannan rana da kai da Alpha Charles Borno ana muku hotuna na pre-wedding. Ya aka yi abin ya zama haka? Kun ɓoye wa 'yan social media, yau gashi kun fito kuna nuna musu kuma cewar wannan abu da gaske ne.
Tambayan kama ta yi yawa, wannan ka taƙaice kawai.
To.
Ni da girlfriend ita. Alpha Charles used to be my ex-girlfriend.
Ka gane? Right from time. Shekaru wajen 4 zuwa 5 ne.
Alpha Charles. Yaushe wannan abubuwan ya fara faruwa?
Da daɗewa, saboda ya fi shekara 5 zuwa 6.
A'a, shekara 5 zuwa 6.
Insha Allah.
Ya aka kuma ga kuma wasu aurarraki, ko in ce wani aure kafin na wannan?
To Allah ya sa mu dace.
To, namiji ne shi ai.
Wato na daɗe ina yawon bariki, na yi yawon duniya, na zauna da mutane kala-kala, amma malam, ban taɓa ganin regret ban irin recruit irin recruit ɗan iska. Ban taɓa ganin irin chief of bariki staff, ban taɓa ganin irin. Wato jama'a, a taya ni sarawa G-Fresh salute. Na kira G-Fresh, suna tare da Alfa a yanzu. Na yi waya da su, aka tabbatar min aure ne da gaske. Ba a ɗaura auren ba, amma iyaye sun gama komai. Yanzu haka gobe za a je a yi text, a duba a asibiti. G-Fresh bai da S, ita lafiyar talau. A saka rana a ɗaura aure. Auren gaske ne. To Allah ba da zaman lafiya. Amma jama'a, an ƙarar mun da ruwan kai. Na rantse da Allah, duk nisan gari akwai wani a gabanta, duk barikinka akwai babanka. G-Fresh, na sara maka labarin zaman lafiya.
G-Fresh da Alfatar Borno, ina taya ku murna. Sannan kuma insha Allahu zan ɗau alƙawarin da insha Allahu zan yi ƙoƙari in cika muku shi. Shine a G-Fresh, insha Allahu sadakin Alfatar da zaka biya na aurenta, insha Allahu na alƙawari zan biya maka wannan sadakin. Ina taya ka farin ciki sosai, saboda ban yi niyyar zan yi bidiyon ba ma. To kawai na ga abun naku ne a cikin daren, na ga bidiyon nan, na ce kuma tunda abu aure ne za a yi tafarkin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to yana da kyau mu baka ƙarfin gwiwa, mu baka ƙarfin gwiwa, saboda sau da kana ni nake baka shawara cewa ya kamata ka yi aure. To kuma da ka ce mun ka samu wanda zaka aura amma baka sanar da ni ba. To ashe Alfa sai yanzu da daddaren nan ma na ga bidiyon nan, kuma da yardar Ubangiji insha Allah zan biya maka sadakin auren ka kai da Alfatas da za ku yi, alfarma Annabi da Alqur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dama kai ambassador na ne na kamfanin Nagwal Traditional Medicine, to kaga ya dace kai ma ai maka, sai ka faɗi kuma abin da kake so bayan sadaki wanda zan yi maka, wanda insha Allah za a taimaka. Wassalamu alaikum.